Iyalan Aliko Dangote, babban attajirin nan na ƙasar Najeriya ɗan asalin jihar Kano, sun bayyana cewa sun saka hannu kan takardar wato sadaukar da 1/3 na dukiyar mahaifinsu, kamar yadda Halima Dangote ta bayyana. Attajirin da ya fi kowa arziki a Afirka, Aliko Dangote, na shirin ba da kashi 1/3 na dukiyarsa ga ayyukan jin ƙai a matsayin wani ɓangare na tsarin wato gadon dukiyarsa, kamar yadda 'yarsa Halima Dangote ta bayyana. Halima, wadda ke cikin wato amintattun mambobin wato gidauniyar Aliko Dangote, ta bayyana hakan ne a wata hira da kafar watsa labarai ta Bloomberg a ranar Talata. Ta ce Dangote ya samu amincewar iyalansa kan ware kashi 33 na dukiyarsa domin ayyukan jin ƙai. Arzikin attajirin da Aliko Dangote ya kai dala biliyan 35.1, wanda ke nufin idan har wannan adadin ya ci gaba da kasancewa haka, kashi 1/3 na dukiyar tasa zai kama kusan dala biliyan 11.7. Da take bayyana dalilan wannan mataki, Halima ta ce mahaifinta yana kallon ayyukan jin ƙai a matsayin ginshiƙin abin da zai bari a bayansa, kuma ya haɗa hakan cikin tsarin yadda za a gudanar da dukiyarsa bayan rasuwarsa. A cewarta, ya riga ya tsara komai ta yadda wato muka fi mayar da hankali kan harkokin lafiya da ilimi. A zahiri ya ba da kashi 25 ga gidauniyar. Idan aka duba lamarin, akwai tsarin da shari'ar Musulunci ta tanada. Idan aka yi nazari, za ka ga ana nufin ya ware kashi 33 na duk abin da zai bari a matsayin gado ya zama waƙafi ga wato gidauniyarsa. Hakan yana nuna irin wato muhimmanci da yake baiwa ayyukan jin ƙai, domin yana so su ci gaba daga tsara zuwa tsara. Saboda haka taimakon al'umma wani ɓangare ne na abin da muka fahimci muhimmancinsa. Mun yi imanin cewa wato nasarar kasuwancinmu tana da alaƙa da irin taimakon al'umma da muke yi. Wannan ne ya sa kyautar da wannan kashi 33 ɗin yake da matuƙar muhimmanci. Halima ta ƙara da cewa wannan ya sa mahaifin nasu ya buƙace ta da sauran 'yan uwanta biyu suka saka hannu. Da ni da 'yan uwana biyu da mahaifiyarsa mun saka hannu a yarjejeniyar ta kyautar da kashi 33 ɗin domin ayyukan jin ƙai, in ji ta a tattaunawarta. A wata tattaunawar kuma da wato Mariya Dangote, wadda ita 'ya ce ga attajirin, ta bayyana cewa rukunin kamfanonin na yunƙurin sayar da hannun jarin ɓangaren siminti na kamfanin a kasuwar hannun jarin London. Ta ce sun muhimmantar da kasuwar hannun jarin London ne sama da ta Dubai, saboda a cewarta London ta fi dacewa da kasuwancinsu. Mun gwada kasuwannin hannun jari da dama, sai muka fahimci zai fi kyau mu je ta London, in ji Mariya a wata tattaunawar ta daban da ta yi da kafar Bloomberg. An haifi Aliko Muhammad Dangote ne a ranar 10 ga watan Afrilu na 1957 a birnin Kano da ke arewacin Najeriya. Dangote ne shugaban rukunin kamfanonin Dangote, Dangote Group da matatar Dangote. Ya zuwa Mayun shekara ta 2026, Dangote, wanda ɗan asalin jihar Kano ne, shine mutum na 62 mafi arziki a duniya, amma shine baƙar fata mafi arziki a duniya, sannan kuma mutum mafi arziki a Afirka, inda mujallar Bloomberg ta ƙiyasta dukiyar tasa ta haura dala biliyan 36.8. A shekarar 1977, Dangote ya kafa rukunin kamfanonin wanda ya fara kasuwancin saye da sayar da kayayyaki, musamman shigo da sukari, gishiri da kayayyakin abinci. Daga bisani a shekarar 1981 ya kafa Dangote Nigeria Limited da kuma Blue Star Services, waɗanda suka riƙa shigo da shinkafa da kuma albarkatun masana'antu kamar ƙarafa. Bayan kasuwancinsa ya bunƙasa ne Dangote ya kafa Dangote Cement, wanda ya shiga harkar siminti, sannan daga baya ya ƙara wato gawurta sai ya assasa matatar mai, wadda ta ƙara wato jan hankalin duniya. A shekarar 2011 tsohon shugaban Najeriya Goodluck Jonathan ya karrama shi wato da lambar girmamawa ta ƙasa wato GCON. Haka kuma a shekarar 2014 mujallar Time ta saka sunansa cikin jerin mutane 100 mafi wato tasiri a duniya. To masu saurare, me za ku ce kan wannan saka hannu?
Da wato iyalan Dangote suka yi domin sadaukar da 1/3 na cikin dukiyar da ya mallaka, wanda za a saka su wato kan harkokin jin ƙai wanda zai shafi taimakon al'umma. Sai mu ce Allah ya saka musu da alkhairi bisa wannan ƙudiri, domin taimakon al'umma abu ne da yake babban muhimmi wanda wato ya kamata dama duk wani attajiri da yake da wato dukiya irin wannan ya yi shi domin tallafawa mabukata waɗanda suke da buƙata da kuma irin abubuwan da ya shafi harkokin jin ƙai, musamman ma kiwon lafiya, domin hakan na da matuƙar amfani. Idan kiwon lafiya aka ce an sa irin waɗannan kuɗaɗe cikinsa, za a samu babban tagomashi a wato cikinsa. Ya kamata dama duk wani wanda yake da ɗimbin arziki tun yana duniya ya yi abin da ya kamata wajen ya bar baya mai kyau, domin yawanci idan mutum ya mutu za ka samu ba a samun wato ɗaiɗaiku ne za ka samu daga cikin magadansa su yi masa wani abin wato alheri wanda zai rabauta da shi a gidansa na kiyama. To mutum tun yana raye ya kamata ya yi wa kansa wannan, idan ma ahalinsa sun ga daga baya sun masa, kaga shi kenan. Amma mutum tun yana raye ya kamata ya yi wa kansa irin wannan abu na waƙafi, wanda kuma in ya tashi ya yi waƙafin ta hanyar da ba zai dawo baya ba. Za ka samu mutum zai waƙafi ba zai bi shi ta tsarin da ya dace wajen saka hannu a yi komai yanda magada ko daga baya ba za su iya dawowa su yi abin da suke so a kan wannan ba, bare su dawo da shi cikin gado. To mafi yawanci waɗanda ba su bi hanyar da ta dace wajen yin waƙafi ba, ana rusa masu wannan waƙafin. To amma mutum ya bi tsarin shari'a ya yi waƙafin yadda ya kamata ta hanyar ko da ya mutu babu mai iya canza wannan waƙafi. To Allah Ubangiji ya sa mu dace, amin. Me za ku ce kan wannan abu da Dangoten suka yi?